Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Abu yana ce da Rayyan, amana ce ita ɗin a wajena. Roƙonka nake ka rufa min asiri. Idan baka taya ni kare martabar ta ba, kar ka taɓa ta. Don Allah Rayyan, a karo na farko ka yi abin da na ce, ba don ina so ba, sai dan shi ne daidai. Shiru Rayyan ya ƙarasar da kanshi ƙasa, da ƙyar Abu ya iya miƙewa, har jiri yake ji yana ɗaukar shi. Sanda ya kai bakin ƙofa, saboda kanshi da yake sarawa, har lokacin jin shi yake kamar yana yawo a duniyar mafarki. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Abu ya ji Rayyan ɗin ya kira, da babu taimakon ƙofar da Abu ya dafa, tabbas da ƙafafuwan shi sun kasa ɗaukar shi. Rabon da ya ji sunan shi a bakin Rayyan tun yana ɗan ƙarami. Na rana ɗaya ya kira shi da haka bai taɓa ba. Ya Rab, Abu ya faɗi cikin zuciyar shi, yana jin ko addu'o'in shi akan Rayyan ɗin ne suka fara karɓuwa. Juyowa yana kallon Rayyan da yake yawaita idanuwan shi akan fuskar Abu. Akwai tarin abubuwa da yake so ya faɗa ma Abu, amma kamar an shaƙe shi haka yake ji. Idan bai faɗi sauran da bai san ta inda zai fara ba. Yana so ya faɗa mishi yadda tunanin zai taɓa martabar Laila ya yi mishi ciwo sosai. Yana kuma so ya tambaye shi ko shi ma tsakanin shi da nashi mahaifin yana jin irin wannan abin da yake ji. Yau yana so ya faɗa ma Abu abubuwa da yawa kamar yadda yake roƙe shi. Ya faɗa mishi yadda yanzu haka yake ji kamar an zare mishi rai. Kallon Abu da yake cikin tsokar jikin shi kamar an hura wuta. Amma ya kasa. Babu kalma ɗaya da za ta iya fitowa daga maƙoshin shi da yake ji kamar an shaƙe shi. Sai ya sadda kanshi ƙasa kawai. Numfashi Abu ya sauke, ya ɗauki kiran da Rayyan ɗin ya mishi a matsayin amincewa da roƙon shi. Na gode, Abu ya faɗi da sanyin murya yana ficewa daga ɗaki. Yau sai yake jin kamar akwai wata matsala mai girma tattare da Rayyan. Matsalar da bai san ta inda zai fara shawo kanta ba. Amma addu'a, yana da yaƙini akan addu'ar da shi ba za ta taɓa tashi a banza ba. Zai magana ta fahimta da Ayya, zai gaya mata da ta ƙara tsananta addu'arsa akan Rayyan ɗin. Zai kuma yi magana da Mami ita ma dole. Rayyan ya kalle shi yau ya girgiza mishi kai, tambayar ko yana son Laila, amma ya rasa dalilin da ya sa ya kasa yarda. Haka kawai zuciyar shi na mishi rawa akan abubuwa da yawa yau ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da yake furtawa yana ƙarawa har ya kai ɗaki. Allah ka musanya min ƙaddarar da duk zaka ɗora akan yarana. Allah ka fi ni sanin zuciyata, amma ni ina ji kamar kowace ƙaddara ba za ta ɗauku a wajena ba in har ta haɗa da yarana. Shi ne kalaman shi a cikin sujjada. A tsorace yake da lamarin rayuwa baki ɗaya. A tsorace yake da ƙaddarar da yake hangowa kamar tana kusanto yaran shi. Ƙaddarar da yake son amfani da addu'a ya gina katanga a tsakaninta da yaran shi, domin su ne raunin shi, abin da zai taɓa su zai taɓa shi fiye da su. Kwance take a cikin hostel a kan gado, ta lumshe idanuwanta, ba don gadon ya fi nata na gida ba ne, amma wani irin nishaɗi take ji yana shigarta, nishaɗin da bata da kalaman misalta shi. Ta ɗauka ita da Zaria sai a mafarki, yanda Mami ta ɗauki fushi da ita har ƙasar ranta ta haƙura da karatu a Zaria. Ta jigata, ta sha wahala, akan gwiwoyinta da hawaye cike taf da idanuwanta ta tsugunna, tana baiwa Mami haƙuri saboda bata ga abin da ta yi mai zafin da zai sa Mami ta daina mata magana ba. Ban san sau nawa zan jaddada miki martabar mu a matsayin mu na 'ya'ya mata ba kafin ki fara kare taki. Mami ta faɗa tana ɗorawa da ban ce ki duba ni ba, ki duba kanki da maraicinki. Yanzu mutunci ne a ce kuna wannan irin riƙe junan ke da Rayyan? Hawaye da suke tsiyayo wa Laila ta goge da hannu. Ni dai Mami, dan Allah ki yi haƙuri, na ce ba zan ƙara ba, na daina. Dan Allah ki yi haƙuri. Numfashi maman ta sauke. In za ki yi hankali dai ki yi, don abunku ya tambayi Rayyan ɗin ya ce ba son ki yake ba. Duk wani abu da Mami ta faɗi bayan wannan bai ƙarasa kunnuwan Laila da suka toshe da kalaman Mami na ƙarshe ba. Har kuma ta baro gidan bata samu wani nishaɗi ba sai yanzu da take kwance. Kwananta 4 da wani irin zazzaɓi da ya wajika ta. Mami bata taɓa mata ƙarya ba tun tasowarta, amma ƙirƙiri ranar ta tsinci kanta da ƙaryata mama. Saboda kar ta koma wa Rayyan shi yasa ta yi mata ƙarya da bakin shi ya ce wa Abu baya son ta. Bata tsammaci ya so ta ba. Bata ma san da gaske ta ɗaga burinta akan shi ba sai da Mami ta faɗa mata kalaman da ta ji ƙirjinta kamar an kunna wuta a ciki. Kwana ta yi tana kuka, da safe fuskar ta kamar kwaɓin alkubus saboda yanda ta kumbura. Mami bata ce mata komai ba, ko wanke-wanke tana yi tana kuka. Haka ta ƙarasa shi ranar. Kuma yanzu ma da ta tuno kalaman sai ta ji wani irin ɗaci ya taso mata, ya yi tsaye a ƙarƙashin maƙoshinta. Mami, sai dai ki yi haƙuri, amma ni ba zan iya rabuwa da Hamma ba. Ko ya rabu da ni, ni ba zan rabu da shi ba, mayya ce. Amma mayyar shi ta furta a hankali. Kalamomin mayyar shi.
Na zauna mata. Abin ya haɗe ya mata yawa saboda har suka bar gidan Rayyan baya mata magana, baya kiranta ya saka ta yi mishi wani abu. Idan daga nesa ya hango ta zai kalli wani wajen. Ita kuma tsoron Mami ya sa ko a waya ta kasa kiran shi. Ranar da za ta koma makaranta babu kalar wa'azi da nasihar da Mami ba ta yi mata ba. Duk da bata san me Abu ya faɗa ma Mami ta yadda ta bar ta komawa Zaria ba, amma tana da yaƙinin yana da alaƙa da yanda watanni 6 ne kacal suka rage wa Rayyan ɗin ya kammala karatun shi baki ɗaya. Amma wannan karan gidan gaba ya zauna. Daga ita har Bilal ba su yi magana. Aisha ma da suka biya suka ɗauke ta, da ta gaishe shi Laila bata ga yayi alamar ya ji ba. Balantana ya amsa. Murashi take son ji da dukkanin zuciyarta, amma yayi shiru. Cikin kujera ma ya shige yanda ko wuya ta ɗan leƙo ba za ta iya ganin shi ba har suka sauka. Bata gaji ba da ta ɗan sauka ta zagaya ta ɓangaren shi ta ce Hamma. Gilashin murfin motar ya ɗaga yana jin shi sama ya jingina kai a jiki yanda ko fuskar shi ba za ta gani ba. Za kuwa ta yi ƙarya idan ta ce abin bai mata zafi ba. Ta kyar ta danna hawayen da ta ji suna shirin zubo mata. Duk da ƙwaƙwalwarta na son ta tursasa zuciyarta tuno maganar Mami. Ta tauna ta ga ko da gaskiya a ciki ta ƙi yarda. Hakan zai iya barazanar da zama lafiyarta fiye da yadda take ciki yanzu. Ko Rayyan baya son ta bai faɗa wa Abu ba. Tana da sauran buri akan zai kalle ta da fuskar soyayya wata rana. Idan ma bai yi ba, ya aminta da tarin soyayya da ita take yi mishi ba, ya ishe su. Wayar da ta ɗauka da ke ajiye a gefe jin saƙonnin da suke ta shigowa. Tun a hanya an mayar da ita group dama. Duk yadda ta so ta daina karance-karancen da take yi sai ta tsinci kanta da kasawa. Duk inda Nana ta turo mata sai ta karanta. Da kanta ta ce a mayar da ita tun tana mota. Duk da wani abu na ƙasan zuciyarta na son nuna mata tarin kuskuren da yake cikin haka. Yanayin da take ji ya rinjayi wancan kashedin. Gara ta ji da abu ɗaya, duk da ko mai ta karanta ɗin sai ta dinga hasaso Rayyan a tare da ita. Cikin yanayin ko ma me yake faruwa a abin da take karantawa. Mafarkai take yi a kwanakin nan da suka ƙara addabarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ga tsantsan ramar da ta yi, sai idanuwa. Amma wuyanta duk ƙasusuwa sun ƙara fitowa. Sosai ta ji daɗin shigowar Anisa da suka runguma juna kamar sun shekara ba sa tare. Na yi kewarki, cewar Anisa tana ƙara runguma Laila ɗin. Sai ka ce tun da aka yi hutu ba sa manne a waya da chatting. Ni ma haka Allah. Tun ɗazu nake duba hanya. Laila ta ƙarasa tana sakin Anisa. Suka ƙara suka zauna. Yunwa nake ji, su yaye za su kawo ni suka tafiyar su yawo, cewar Anisa. Laila ma na jin yunwa ta taso mata tunawa da ta yi ko abinci bata ci ba ita ma. Bayan da Mami bata ba ta ki saboda tana zumuɗin barin gidan. Ko mu dafa indomie sai mu soya ƙwai. Dan shiru Anisa tai tana nazari kafin ta jinjina kai indomie ɗin za ta fi musu sauri akan duk wani abu da za su yi tunani. Sai su ɗora a risho ɗaya ɗayan kuma su soya ƙwai a kai. Laila ta fita ta siyo musu ƙwan, Anisa kuma ta ɗora indomie ɗin. Sosai yake mamakin idan ya ji mutane na hirar wani abu da ya saka su nishaɗi ko suna hirar ranakun farin cikinsu. Bai san ko farin ciki shine lokutan da Bilal kan faɗin wani abu da zai saka shi dariya ba, ko kuma lokutan da Laila za ta kalle shi kamar duniya ta babu wani abu da take gani ban da shi, ko da ya ɓata mata rai ne. Akwai wani yanayi mabambanta da zuciyar shi take shiga a duk lokutan, amma yanda ake labarin farin ciki yana saka shi tunani sosai. Wataƙila shi har yanzu bai san wannan yanayin ba. Kullum duniyar a cunkushe yake jin ta. Ko da yaushe akwai wani duhu a cikin kanshi, akwai wani ƙunci da yake zama mishi abokin zama. Akwai ranakun da yakan samu sauƙin ƙuncin idan yana tare da Bilal. Yakan samu sauƙin shi sosai duk idan yana tare da Laila, musamman idan hannun shi yana cikin nata. A kwanakin nan ko zanen da yakan ɗan samu ya rage mishi cunkoson kan nashi ya kasa samun nutsuwar. Ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba na ƙin neman Laila, ba don Abu ko Mami ba, sai dan ita ɗin da kanta. Ba zai iya jure ganin Mami ta dake ta ba saboda shi ba. Har yanzu idan ya rufe idanuwan shi yakan ga marin da Mami ta yi mata. Zuciyar shi kuma na zafi da hakan sosai. Saboda Laila ne yayi nisa da ita ba don wani abu ba. In dan Abu ne babu wani abu da maganganun shi suka ƙara mishi banda tunzura shi ya kusanci Laila. A lokaci ɗaya kuma wasu daga cikin maganganun suna nisanta shi da ita ne. Yanayin da shi kanshi ya saka shi a cikin ruɗani mara misaltuwa. Ba bacci yake samu ba, shi yasa tsakanin safiya zuwa wata safiyar yake mishi nisa matuƙa. Idan ya ga Bilal ya yi bacci sai ya kwanta akan bayan shi ya kalli silin ɗin ɗakin yana tunanin da ba zai iya cewa takamaimai na menene ba. A kwanakin nan ko sallar da yakan tashi yayi sai jikin shi ya matuƙar nauyi. Bilal dai bai fasa hira ba idan ya tashi, duk da baya iya ce mishi komai, yana dai jin daɗin hirar fiye da yanda zai iya faɗa. Saboda ita kaɗai ce yake ji ta zame mishi katanga tsakanin shi da taɓin hankali. Tun sanda ta shigo cikin motar yau da za su dawo yake jin ta a waje a wajaje fiye da zuciyar shi. Shi yake jin inda maganganun Abu suka ɗauke ta suka jefa yana buɗuwa. Zai rantse yana jin idanuwanta na yawo Neman kamar za su huda kujerar da yake kai su leƙo shi. Bayan sun sauka ma haka yana jin yadda take ƙoƙarin yi mishi magana. Sai ta ƙara mishi wahalar da yake ciki saboda tana yin kamar ita kaɗai take azabtuwa da nisan da suka yi da junansu. Duk yadda yake daurewa sai da ta mishi magana. Hamma kawai ta furta sai da tsigar jikin shi baki ɗaya ta miƙe. Komai yana neman ƙwace mishi, shi yasa ya ɗaga gilashin motar. Jikin shi har ɓari yake da son fita daga motar ya riƙe ta a jikin shi. So yake ya zagaye hannun shi ya riƙe ta dam, ya ji ɗuminta ko zai nutsar da hayaniyar da take cikin kanshi. Amma babu wannan damar, zai yi duk ƙoƙarin da zai yi na ganin damar bata samu ba. Sanda suka ƙarasa gida har wani numfashin wahala yake saukewa. Kayan su ma Bilal ne ya shigar musu da shi. Basu huta suka fara share-share har wankin su labulaye sai da Rayyan ɗin ya yana jin Bilal na faɗin, "Ka bari a bayar a wanke mana." Bai saurare shi ba saboda yana son yin wani abu da zai rage mishi tunani. Sanda ya gama duk wani aiki da zai yi, takalo wa kanshi har azahar ta kusa. Yana yin wanka ya fita yiwo sallah ya dawo. Bilal ya sai musu biredi a hanya sai ya dafa musu shayi. Shi Bilal ɗin yana zaune kan gado ya buɗe laptop ɗin shi. Rayyan kuma yana zaune a kan kujera da kofin shayin da ya mishi zafi a hannu yana hurawa a hankali da iskar bakin shi cikin son ya huce. Wani series film ne Bilal ɗin yake kallo tun suna gida mai suna Sweet. Shi kallo ba damun shi ba. Idan Bilal ya saka wata rana suna yi tare. Tunda ya fara sukan kalli wasu episodes ɗin tare. Duk da dai idan ya sami Bilal ɗin na kallo shi ma ɗorawa yake. Yanzu ma idanuwan shi na nutse kan sikirin ɗin laptop ɗin suna kallo. Trevor ɗin ne ba abokin Mike ba ne wai? Rayyan ya tambaya yana kurɓar shayin shi. Juyowa Bilal ya saboda yana son tabbatar da cewa Rayyan ɗin magana yayi bayan satuttukan da ya ɗauka yana azumin yin magana. Abokin shi ne da suke ɗaki ɗaya. Rayyan ɗin ya sake faɗi ganin kamar Bilal bai gane tambayar shi ba. Idanuwa Bilal ya rintse ya buɗe su akan Rayyan. Bai san yana riƙe da wani numfashi ba sai yanzu da ya sauke shi. Sosai abin da suke yake damun Rayyan ɗin yake ci mishi zafi. Yayi tambayar duniya Rayyan yayi banza ya ƙyale shi har fushi ya gaji ya sauka da kanshi. Yakan ɗauki kwanaki 2 ba tare da ya ce komai ba, amma bai taɓa ɗaukar wannan kwanaki shiru haka ba. Don Allah Hamma, kar ka sake tsorata ni haka, ko ba zan iya taimaka maka ba, ko ban da maganin damuwarka. Idan ka faɗa min zan saurara. Wasu lokutan kana buƙatar wanda zai saurari matsalarka ne sai ka samu sauƙinta. Idanuwan Rayyan ɗin na kan laptop har lokacin yana kuma shan shayi a nutse ya ji duk wani abu da Bilal ya faɗi. Shi ne abokin shi ne ya faɗi maimakon amsa Bilal. Kai Bilal ya jinjina mishi sanin in dai ba wannan hirar da Rayyan ya fara ba sam ba zai saurari wata daban ba. Shi ne fa ya tabbatar ma da Rayyan da ya girgiza kai. Yasa ba na son mutane har ƙasar raina, zan yafa komai banda cin amanar mutane da na yarda da su. Dariya Bilal ya. To a duniya waye zai ci amanar ka Hamma? Da wa ka yarda? Ɗan jim Rayyan yayi akwai tarin abubuwa da mutane suke da su da baya so sam, shi yasa yake zaɓa kaɗaici akan tarayya da su. Kuma idan wani ya je kana maganar mutane sai ya ɗauka ba daga jinsi ɗaya kuka fito ba. Kafaɗu Rayyan ya ɗan ɗaga kai ya furta yana saka Bilal kallon shi. Na yarda da kai da Laila. Rayyan ya yi magana muryar shi can ƙasa yana ɗorawa da sai Abu da Ayya. Duk yadda baya jin kusancin su yana jin ya yarda da su. Ba sa taɓa cutar da shi, ba su taɓa mishi ƙarya ba. Shi yasa ya yarda da su, baya son ƙarya da dukkanin zuciyar shi. Ba kuma ya son cin amana kamar yadda ya faɗi. Yanzu ba shi Trevor ya ci amana ba, amma har ran shi yake jin abin. Mu'amala da mutane babu komai a cikinta sai wahala. Mu ɗin kenan ba za a yafe mana ba. Bilal ya tambaya yana murmushi. Kai Rayyan ya girgiza mishi yana saka idanuwan shi a cikin na Bilal ɗin ya ce, ba zai yafu ba ne ba. Yanayin da ya magana na saka wani abu tsirgarwa Bilal ɗin. Shiru ne ya ziyarci ɗakin suna mai da hankalinsu kan fim ɗin da suke kallo. Wannan karon kowa da abin da yake tunani a cikin kanshi. Hamma, Laila ta faɗi cike da ta farin ciki tana zagaya hannuwanta a bayan shi ta riƙe shi. Idanuwan shi Rayyan ya lumshe yana jin wani irin yanayin da ba zai misaltu ba. Sosai a watanni 6 da suka wuce mishi a hankali ya nisanta Laila, amma ya kasa. Yana buƙatar ta a kusa da shi in har zai sami nutsuwar kammala jarabawar zangon satin farko da suka dawo makaranta. Ta zo wajen shi inda ya saba zama a gefe ta zauna ba tare da ta ce mishi komai ba. Sun kai minti 40 a zaune kawai shirin da yake ciki da ma'anoni da ba sa buƙatar kalamai. Shirin da ya samar mishi da nutsuwar da bai yi zato ba. Da za ta tafi jakar shi ya buɗe ya zaro jaket ya miƙa mata. Babu musu ta amsa ta saka a jikinta. Ita kanta ta samu nutsuwa da gangan a ranar ta saka doguwar riga. Ta san ko yaya ne ta ga wani kusanci da yake a tsakaninsu tunda baya mata magana. Haka ta ci gaba da zuwa su zauna shiru kawai. A ranakun da ta san yana azumi takan kai mishi abinci har gida. Sau biyu yana hana ta zama tana ajiye kwandon.
Da ta jera kuloli Rayyan yake miƙewa alamar su tafi. Shi yasa ta daina sallamar mai nafe ko mashin ɗin da ya kawo ta. Tana ajiyewa ita ma take tafiya, ba sai ya kore ta ba. Ranar da ta ji za ta mutu idan ba ta yi magana da shi ba ne ta ɗauki waya ta kira shi. Yana ɗaga wani irin kuka ne ya ƙwace mata da ya sa Rayyan ɗin limshe idanuwa. Yana jin wani abu na buɗewa a zuciyar shi. Laila, ya kira da wani irin yanayi da ya ƙara tunzura kukan da take yi. Ban san ya zan yi ba, ban sani ba wallahi. Ya faɗi yana sauraron sautin kukanta da yake ƙara mishi hayaniya a cikin kanshi. Kamar katinta ne ya ƙare wayar ta yanke. Kira ya kai biyar bata ɗauka ba. Ya so ya share har kwanciya yayi sai ya kasa. Idan kuka yake so ta yi zai bata dalili. Baya son wannan kukan nata. Miƙewa ya tsinci kanshi da saka takalmi. Gani yake idan ya taka ba zai isa inda take da wuri ba. Shi yasa ya hau mashin. Sanda ya ƙarasa bakin hostel ɗin ya mata kira ya fi 10 kafin ta ɗaga tana faɗin, "Hello?" Muryar tana fitowa daga can ƙasan maƙoshi. Laila, Rayyan ya furta yana lamshe idanuwan shi, abin da yake ji ya so ya yi kokawa da shi, ya ƙi fitowa. Ki fito in ganki. Ya ƙarasa haɗi da sauke wayar daga kunnen shi. Sanda ta fito hula ce kawai a kanta. Bai san ya zai kira abayar jikinta ba. Ta dai mishi kyau saboda farar hular da ta saka. Baya son haɗa ido da ita. Bai gama ƙarewa fuskar ta kallo ba ji yake kamar ya daɗe bai ganta ba. Wata irin kewarta ke danne shi. Wata irin kewarta ke danne shi. Hamma, Laila ta kira sunan shi daga ƙasan zuciyarta. Hannu Rayyan ɗin ya miƙa mata, da sauri take takawa ta ƙarasa ta kama hannun shi ta saka ƙafa ya hankaɗe kashedin Mami da roƙonta da yake shirin yi mata katanga da Rayyan ɗin. Shi kan babu abin da yake ganewa, babu abin da yake gani a duk faɗin wajen banda ita. A hankali yake jan hannunta da yake riƙe da shi har ya haɗa ta da ƙirjin shi inda yake ji kamar ya jima a cikin dokar daji. Yanzu da ya riƙe ta ne ya iso gida. Bai taɓa furta kan shi yanda ko ina baƙo ba ne a rayuwar shi banda wannan yanayi. Har Bilal wani lokacin yakan ji kamar baƙo ne a wajen shi, amma banda Laila. Tun ranar farko da ya fara haɗa idanuwa da ita suka firgita shi, ya san ita ɗin ba baƙuwa ba ce, ‘'yar ƙaramar duniyar shi ce da take cike da tarin hargitsi. Ta jima tare da shi tun kafin ya san ta, ƙaddara ta haɗa hanyar su. Tun kafin ya ganta ya ga halitta mai kalar idanuwanta. Hamma, Laila ta yi magana da alamar kuka da wani shauƙi a muryarta. Tana ƙara shigewa jikin shi. Ita kanta abin da take ji ba zai misaltu ba. Kalar dai soyayya da take gani daban take da wadda take wa Rayyan. A jikin shi kawai take ji yanzu, amma launin duniyar gabaki ɗaya ya sauya mata. Idanuwanta a lumshe take, bai taɓa ganin kyawun duhun da yakan baibaye ƙwayar idanuwanta ba bayan ta rufe shi sai yanzu. Saboda a cikin duhu take yawo har ta iso wani waje da ya haska mata Rayyan a tsaye. Tana kallon shi da zuciyarta take cike taf da soyayyar shi. Shh! Rayyan ya faɗi yana ƙara riƙe ta a jikin shi. Su duka kamar sun gaji da yawon neman juna har sun fitar da rai kafin su haɗu suke ji. Da ƙyar ya ɗago ta daga jikin shi yana kallon fuskar ta ba tare da ya haɗa idanuwa da ita ba. Duk da yau tana son ganin ƙwayar idanuwan nashi. Ko don ta ga idan yanayin wannan yanayin da take ji. A karo na farko ya sumbaci goshinta. Na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi, ban san ya zan yi nesa da ke ba. Rayyan ya yi maganar ba tare da ya san ko ta fahimce shi ko ita ma tana jin kalar raunin da yake ji. Kar ka yi min nisa don Allah Hamma, ka daina, kar ka yi min nisa. Numfashi Rayyan ya ja yana fitarwa, tare suke riƙe da hannun juna har suka samu inda suka zauna. Sun fi awa haka hannunta yana cikin nashi har sai da ya ga dare na ƙara yi tukunna. Da ya raka ta kuwa da ƙyar ya bar wajen kamar ta bashi hannunta ya tafi da shi. Bai ƙarasa gida ba ranar, nutsuwar da ya ɗan samu a tare da ita na ƙwacewa, komai yana dawo mishi sabo. Daga ranar ya sake buɗewa kanshi ƙofar da ya sha matuƙar wahala kafin ya kulle ta. Bayan nan Bilal ya mishi magana, yayi da lallami, yayi da tashin hankali kamar zai cinye shi akan riƙe Laila, ya rasa yadda zai yi ya bari. Ita ma Laila a nata ɓangaren haka ne, inda ta san yadda za ta daina taɓa shi da ta yi, ko don yadda ta ga hankalin Mami ya tashi amma bata sani ba. Mami take roƙo da ta yafe mata, ta fahimci ba laifinta ba ne, soyayya ce take rinjayarta akan kowane lokaci. Zuciyarta take ririta fiye da martabarta da Mami take yawan kira mata a duk wayar da za su yi. Sai da ta dai ji tsoro na fitar hankali ran da Bilal ya same ta har hostel bayan ya kira ta yana faɗa mata magana yake so su yi. Bata kawo komai a ranta ba sai bayan sun samu waje ne ya fara da cewa, ban san ta inda zan fara ba. Na dai san tuntuni ya kamata in muku magana sai na zaɓi yi wa Hamma duk da na yi kuskure a lokaci. Na yi ƙoƙarin gyara kuskuren ya ƙi yi.
Sai lokacin zuciyarta ta fara bugawa sosai da sosai, musamman da Bilal ya ci gaba da faɗin, "Abu ya bani amanar ki, Abu ya ce in kula da ke, na kuma mishi wannan alƙawarin. Sai gashi na kasa cikawa. Ranar farko da na ga kin riƙe Rayyan ya kamata in tsawatar miki ban yi ba. Kin san illar haka, kin san rashin kyautatawa haka Laila. Ban san ya zan miki faɗa ba, amma zan roƙe ki idan ina da wata daraja idanuwanki zaki bari, zaki ji tunda shi ya ƙi ji na." Lokacin idanuwanta cike tab da hawaye, sai ta saka cikin na Bilal kafin hawayen nata su zubo. "Ina son shi Hamma Bilal, ina son shi," ta faɗi da dukkan gaskiyarta. A karo na farko tana furta wani soyayya da take yi wa Rayyan ɗin, cikin son yin amfani da ita ɗin ta zame mata hujjar da za ta isa ta bata damar riƙe shi. Tana kallon yadda Bilal ɗin yake fitar da numfashi a hankali kamar yana cikin tashin hankali. Sai dai ita ma a cikin shi take. "Shi yasa zaki daina, saboda kina son shi. Ba za ki so ya ci gaba da tara kanshi zunubi ba." Bilal ya faɗi cike da son ta fahimce shi. Kai ta girgiza tana miƙewa kawai ta bar mishi wajen. Kuka ta yi sosai ranar. Da wayarta ta yi ƙara ko bata kira ba sai da gabanta ya faɗi. Sai dai tunanin ko Bilal ɗin ya kai ƙararsu gida ne, bata ma san me kuma za ta ce wa Mami ba. Bayan ƙarar da ta shirga mata na cewa Rayyan ɗin baya kula ta. Kuma da alama Mami ta yadda. Ba dai ta fasa jaddada mata muhimmancin kare martabarta ba, kamar yadda ita ma bata gaji da amsa mata da insha Allah ba. Bata san ya suke so ta yi ba, daga Bilal ɗin har Mami, da alama ba su san yadda soyayya take ba, ba su san yadda duk lokacin da wanda kake so yake kusa da kai ba, baka muradin komai banda ka ji ka riƙe shi ko yaya ne, ka ƙara haɗa kusancin da kake ji, musamman idan wanda kake so ɗin Rayyan ne. Hammanta da emotions suke wahalar nunawa, Hammanta da bata da tabbacin zai furta mata wasu kalamomi da suka danganci soyayya. Amma idan yana jin ta a jikin shi, sai take ganin a hankali za ta raunana zuciyar shi, za ta saka kalaman shi da take son ji su kuɓuce mishi. Balle takan karanta girman tasirin mace a wajen namiji. Ko sarki ne kai a gaban mace, shi ɗin ba komai ba ne. Zuwa yanzu kuma ta san kalar halittar jiki da Allah ya mata. Maza da yawa a makarantar idanuwansu a kanta suke. Ba ta da wani makami a kan Rayyan banda jikinta da shi ma duk bauɗaɗɗen halinsa ta ga yana so. Ko hannun shi ta riƙe tana kallon yadda yake sauri ya damtse shi cikin nashi kamar yana tsoron kar ta suɓuce mishi. Bilal da Mami ba za su gane wannan ba kawai wata ba za su gane wannan ba ce kawai hanya ɗaya ce za ta iya mallaka mata Rayyan. Tana ganin yadda Bilal ɗin ya kalle ta bayan kwana 2 da roƙon shi, yadda ta haɗa ido da shi cikin ban haƙuri kafin ta riƙe Rayyan ɗin, sai miƙewa ya bar musu wajen. "Hamma Bilal zai faɗa ma Abu ba mu daina ba." Laila ta furta muryar tana rawa ta ɗora da, "Ya mun magana ya ce in daina riƙe ka, amma ban san ya zan faɗa mishi ya gane ba, don Allah kai mishi magana kar ya faɗa a gida saboda Mami." Sake riƙe ta Rayyan ɗin yayi a jikin shi, shi ma ɗin bai san ya zai faɗa Bilal ya fahimta ba, shi yasa bai bata amsa ba. Idan zai iya daina riƙe Laila ɗin da ya bari ko don yadda Bilal yake mishi tashin hankali akai, amma bai sani ba, sam bai san yadda zai fara bari ba, hakan zai yi daidai da nisa da irin nutsuwar da yake samu. Yana buƙatar wannan nutsuwar, tana ɗaya daga cikin katangar da take tsakanin shi da taɓin hankali da yakan ji a kurkusa wasu lokutan. Haka suka rarrafa suka yi watanni 6 da ya kawo su inda suke tsaye yanzun nan. Inda suke tsaye yanzun nan. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.